Bismillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahimna thawab wa jannibna al-akhta. A karatunmu na biyu a wannan jilsa shine karatun littafin Arba'un Hadis na Imam Nawawi, Allah ya mashi rahama. In ban manta zan tashi hadisi na 17 ko? Yace an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha, wa liyuhidd ahadukum shafratahu wa liyurih dhabihatahu. Daga baban Ya'la Shaddad bin Aus, sunan shine Shaddad bin Aus, baban Ya'la, radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Lallai Allah ya wajabta kyautatawa akan dukkan komai. Fa idza qataltum, in za ku yi kisa, za ka kashe mutum ne, kila yayi wani abin da ya kamata ka kashe shi, kamar muka ji hadisin baya ko mutum ya abubuwa guda ko za ka kashe shi, to in za ka kashe shi a kyautata kisa, fa ahsinul qitla, kyautata kisa. Ko kuma dabbobi wanda ka halatta muku kashewa, kamar maciji da me da bera da kunama da sauransu, in za ka kashe ka kyautata kisa ya ɗan uwa. An fahimci wannan? Kar ka zamo kana kisa ne da za sha wahala, kamar da suke ma mutum, idan mutum ya ba mutane haushi sai mai amai abin da zai sha wahala, ila zo a sare mai hannu, subhanallahi. To ko ya mutu ma sare hannun shi ma haramun ne, ko an riga an kashe shi ya mutu, musula kenan. Bayan an kashe mutum ila ce a yanke kan, ko a cire wani kafa, ko a cire wani bana din jikin shi, musula kenan, manzo Allah ya hana. To bare kuma mutum na da rai, mutum na da rai a ce a sare mai wannan abin bai da kyau. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha, in za ku yanka to ku kyautata yankan shi ma. Aka yanka abin da aka halatta maka ci, to ka kyautata yanka. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, mutum ya wasa wukansa, wal yurih dhabihatahu, ya kuma me ya hutar da abin yankansa. Wajen washin kuma aka ce mai kakka wasa gabanta. Za mu ji Imamu Nawawi zai kawo irin wannan magana. Qala Imamu Nawawi, shi mai wanda ya rubuta littafin, ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, sai ya ce min al-jumlati al-ihsan, yana daga cikin mai jumla ta kyautatawa, inda qatlil muslim, a wajen yayin da za ka kashe musulmi, fil qisas, lokacin da ai qisasi, ya kashe wani za ka kashe shi, to ya kamata a kyautata. An ya tafaqada alatal qisas, an ya tafaqada alatal qisas, sai me a gyara shi wannan ala, mana abin da za a yi ɗauki matakin kisasi ɗin. An fahimta? Ko kuma ya zamo baya a gabansa kenan, kawai sai dai ya auni da ganinsa ne kawai, kila a rufe mai ido, ya zama bai ga abin da za a yi ba da sauransu. Wala yuqtal alata ko bi alatin kalata. Me kala ɗin nan ba sani ba. Yace ba za ka shi da abin kishira wanda ke kala ba. Bari mu gani kila mu gama anansa ko? Ma'ana yana sai dai a maganan kyautatawa wajen kisa. To tunda ana maganan kyautatawa, to wajen abin kisan shi, wajen abin da za ka kashe shi din ya zamo ya tafaqqat, ma'ana ya zamo bai gashi ba ko kuma bai san da shi ba.
Ma'ana ka a nuna mai wukan kenan.
Kila za a rufe mai ido, kamar za gani idan mutum ya yi wani abu na ridda, za a ɗauki mataki a kansa, za ka ga me, za ka an rufe mai ido. To ya zamo tafakka da hakina, baya ganin abin da za ka yi shi da shi. Na fahimta haza jama'a? To kala ɗin in ya tabbata kamar yadda da ya fara bayyana a gare ni shine kala, ma'ana kar ya zamo, kar a kashe shi da mai ala wanda za a mashi a sa wuta misali, ai mai kamar me an yi an misali in za a kashe shi misali a sa wani abu da a sa wuka a wuta ta yi zafi sana sami ana a yanka shi misali. To.
To ka ai mai kisa da abin da aka sa shi a cikin wuta kenan. Wa kadhalika yuhidda shafarata inda zabah, haka nan kuma a wasa wuka a lokacin za a yanka, wa yurih albahima, domin a hutar da dabban ita bahima, dabban gida wanda ake ci. Wala yaqta'u minha shay'an hatta tamut, kuma yana daga cikin me hutar da ita shine mai bayan kayanka kaga zo kana gama yanka kuma ka fara yanke kafanta, a'a, kar ka yanke wani abu daga cikin jikinta har sai ta gama mutuwa, sannan ka zo ka fara yankawa ka abin nan. Wala yuhadda sikina qibaliha, kar a wasa wukan kuma a me a gabanta. Wani ya zo zai yanka kaza, ga sharika tana kya kuma yana me yana wasa wuka, to bai kamata sai wasa ba, ya kamata ya gama wasawa sannan a nemo ta a kamo sannan a zo a yanka. Haka ma akuya ita ma kar a wasa wuka a gabanta. Wala yu'radu alaiha alma, okay, wa an yu'radu alaiha alma'u qabla azbihu, kuma ya bijiro da ruwa a gare ta kafin ya yanka, la'alla ki za ta sha ruwa a ba ta dan sha sai ta yanka. Wala yuzbaha al-labun, kamar kauyen da ake ko za kauye suna ɗabaka wannan gaskiya sosai, musamman dai kaza, musamman kaza.
Sai an ba Abubakar. Wallahi.
An kamo ta da an kama kafafun an riƙe, za ga an bata ruwa karkar kar ta sha, sai ga ana shashafa nan sannan sai a yanka. Haka kauye ake yi, amma birni ban taɓa gani ba, ban taɓa gani ba.
Wallahi ya sai
Ni dai ina gani a ƙauyen mu gaskiya ana yi tabbas.
wani kila ma ko bismillah ba a yi yanka ta.
Wala yuzbaha labun, ba a yanke dabba mai hantsan nono wanda take shayarwa, wanda ake shayarwa, take shayarwa, wanda ake yanka, ake mai tatsan nononta, ila tana amfanuwa, to bai kamata a yanka ta ba. Wala zatu waladin hatta yastagni an laban, haka kuma ba za a yanka wanda take da dawa har sai dan iya wadatu da nononta, ma'ana bai buƙata, wanda an yaye shi kenan. Wa Allah yastaqsi fil halab, ban fahimci wannan ba.
Wannan mai ciki kenan.
Okay, to nan yana magana akan tatsan nonon kenan. Yace bai kamata ba a yi misali kila mutum ya amfani da kumban shi wajen tatsan nono, yana matsa nonon nata da kumba. Yace wa yuqlamu azfaruhu inda alhalab, ya yanke kumbansa lokacin zai yi tatsan nono. Wannan duka mutanen ƙauye sun sani, amma ku da ba ku san yadda ake tatsan nono ba. Sai yan kaɗan. Wala yuzbah wahidatun ko qidamu ukhra, kada yanke wata a gaban wata. A san tumaki, musamman tumaki, in ka kamo ka kwanta ita tana abin da zaka sauran sun zo suna kallo, to sai a kora su su wuce sana a yanke ta.
Yanzu abatuwa ai da haka ake.
Na'am, a sosai ma, sosai ma.
Ina ganin wata da zan tana zuwa.
Allah ya kiyaye.
Yanka kaya da an kwanta kawai sai a yi.
Sai a yanka duba a abanan.
Kuma ake kanna an yanka ta kawai sai an wulla ta wani. Cikin ruwan zafi ma za a jefa wani.
Wala tana kafin ta haura ma za a jefa cikin ruwan zafi, haka suke. Kai, abin ba kyau ma kawai, ba kyan kallo in kana abin nan. Ina Siddiqin Sa'ad yake cewa fal ihsanu huwa bazalu jami'il manafi' min ayyi nau'in kana. Shi ihsani shine mai yada dukkan abubuwa masu amfani ta kowane hali yake, ta kowane abin, ta ko'ina yake, li ayyi makhluqin yakun. Kuma shi kyautatawa nan ko abin mai amfani ya zama mai ga kowane abin halitta ne. Walakin na ko ya tafawut bi tafawutil almuhsin ilayhi, sai dai na samun mai matakai na wucewan wani daga wani, daga mai daga wucewan wanda ake kyautata zuwa gare shi. Wa haqquhu wa haqquhum wa maqamuhum, da haƙƙinsu da kuma matsayinsu. Wa bi hasbil ihsan, yana kuma ƙara samun daraja ta gwargwadon kuma mai kyautatawan. Wa izami mawqi'uhu, da kuma girman aukuwan shi ihsanin. Wa azimi naf'uhu, da kuma girman amfanin kyautatawan. Wa bi hasbi imanul muhsin, sannan kuma yana kuma daidai mai yana kuma samun daraja ta gwargwadon imanin shi mai kyautatawan. Wa ikhlasuhu, da kuma mai yin sa dan Allah. Wa sababu adda'i lahu ila zalika, da kuma sababi wanda ya sa kuma yayi kyautatawan, yana ƙara mai ma kyautatawan daraja.
Saboda in za ka kyautata yanzu ka fara share zuciyarka kenan. Ba wai yana nufin kyautawa irin wannan aka faɗi kawai ba yanzu. A'a, da wannan aka faɗi da wannan ba faɗi. Ke zaka ba wani talaka ne, zaka ba shi wani kyauta. To sai ka fara shafa mu kanka ruwan sanyi ka dai dan Allah farko kenan. Sannan kuma me yasa ma ka taimaka mashi? Idan yana da buƙatu, to in ka bashi ya fi lalata wanda zaka je ka bashi kuma shi bai ma damu da abin da zaka bashi shi dai kawai to yanzu dai na gode tun ka ƙara man dai. Kaga wannan akwai lada, amma bai kai wancan wani dama shi asali dama bai da shi ba. An fahimta? Yawwa. Saboda ka shi sa akwai masu baran zaga wani bai ma ba su, saboda an san sun yi ga sun yi kuɗi, ba motoci ke da shi. To me zaka bashi yanzu? Motocin nan da ya kamata ya tsaya da su ya me ya ci gaba da neman halas din shi, amma sai ya ci gaba da me? Sai ya ci gaba da neman wannan abin da yake son ya samu na tara kuɗi. وعن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتق الله حيثما كنت. Kaji tsoron Allah ta kowane hali kake, ba duk inda kake ba, ta kowane hali kake. An fahimta? Saboda haka magana inda kake to ba ai magana hali ba, za a samu matsala kenan wata ran kila. Kaga in kace duk halin da kake zai zamo kenan me? In aka ce duk wani halin da kake ciki to zai yayi daidai ko da ko duk inda kake ko a ciki, duk inda kake, ko ba ka ba. Wani zai zo jin tsoron Allah idan aka samu wani matsala ya ji kawai shi ma bai jin ma tsoron Allah kawai. To ka zamo kana jin tsoron ta kowane hali kake. Wa atbi'il sayyi'atal hasana, ka biyar da kyakkyawa akan mummuna, tamhuha, za ta shafe ta. Ka yi sabon Allah baya, in sai ka tuba, to kai wasu abubuwa mai kyau wanda musulunci kuma yake so a yi, za ka share zunuban wacan ɗin. An fahimci wannan jama'a? Wa khaliqin nasa bi khulqin hasanin, kuma kai mu'amala da mutane da kyawawan hali, abanan mu'amala. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun wa fi ba'd nuskhi hasanun sahihun. To mun ji wannan hadisin ya karanta da mu me tsoron Allah. Me tsoron Allah?
Babu abin da ya ce a yi da barin abin da ya ce a bari.
Shine tsoron Allah. Tsoron Allah kace be a ittikhadul wuqaya, shine riƙe wani abin da wani kariya bainaka wa baina azabillah, tsakaninka da azaban Allah. To ya zaka ɗauki kariyan? Sai ce bimtithalil awamiri wajtinabun nawahi. Dan za kai abin da Allah yake so, ka bar abin da ya hani. Shine ka zama mai tsoron Allah. Alladheena amanu wa kanu yattaqun. Kenan wanda suka imani suna cikin masu tsoron Allah. Me tsoron Allah? Shine kai abin da Allah ya ce kai, ka bar abin da Allah ya ce ka bari. Shine tsoron Allah. Tare da me? Da niyan cewa kana son Allah ya baka lada. Saboda ko wani zai yi waɗannan ce shi ba yana abubuwa domin Allah ya bashi lada ba ne, shi kawai yana yi kawai saboda Allah Allah ne. Wannan kaga wani wasa da hankali ne. Ni ina bautan Allah ne, kamar da suke cewa shi yana bautan Allah ne kawai saboda Allah Allah ne, ba dan Allah ya bashi aljanna ko sai tsare ta bauta ba, kawai saboda Allah Allah ne ke bauta mashi. Haka suke da wani imani nasu. Allah ya raba mu da irin wannan imanin banza. Shi kuma zan sanar ya ce me kai bauta ma Allah saboda ka sami aljanna ne, ka nisanci sabon Allah saboda ka nisanci wuta. Ittaqillaha haythu ma kunta, sai ya ce ai ittaqillaha fi khalwa. Ka gani? Kai tsoron Allah a halin kake me kai kadai. Kama tattaqihi fi ko jalwa bi hadaratin nas, kamar da kake ji tsoron sa lokacin ke cikin taron jama'a. Wattaqihi fi sa'il amakin, sannan kuma kai tsoron shi a wurare. A gani ko? Wa azmina da kuma zamanna. Wannan an tattara komai kenan. Yanzu halin da kake ciki, kana cikin halin cikin jama'a ko baka cikin jama'a, kana cikin lafiya ko rashin lafiya, dukkan tsoron Allah. Kana cikin samun kuɗi ko rashin samun kuɗi, ji tsoron Allah. Inda ana haka da ba 'yan fashi, da ba 'yan sara suka, ko da ba barayi masu fisgi. Ba kai tsoron Allah ko na da kake ciki. Shi yana jin cewa yanzu bai da kuɗi sai ce bare je sata. Kaga da ji tsoron Allah ba zai yi ba. To sannan kuma abu na biyu, aka ce kai tsoron Allah duk inda kake. In kana wani wuri inda ba wanda ya san ka, ji tsoron Allah. Kana wajen da mutane suka san ka, ji tsoron Allah. Ka san wani za ka ce Ustaz ne ana, amma da ya je Abuja ko Lagos, daga cewa yanzu ba wani wanda ya taba ganin shi, Sai iskanci nake, ai wata ran zan bar nan in koma gida. Haka yake, haka suke. Sai iskancin ne ga dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da ya san cewa Imam Qahtani yake cewa fa idza khalauta li rabbika, menene, subhanallah. Yana da cewa idan ka kadaita kai kadai kana yin wani zunubi, kana ganin cewa ba wanda ya ganka, ya ce ta kudurta a zuciyanka cewa shi Allah da ya halicce, idan ka kadaita cikin duhu kai kana ƙoƙarin kai wani abu na zunubi ba wanda ya ganka, to ka ce shi Allah da ya halicce duhu yana gani na. An fahimta? To in kana ganin cewa ka kadaita ka je wani garin da ba wani sanka, to ka sani cewa shi Allah da ya halicce waɗannan mutanen ba san ka ba, to shi ya san ka. An huta. Za ka mutum duk inda kina jin tsoron Allah. Sannan kuma zamani, kila can zamanin baya kana cikin jin daɗi, wannan kuma zamanin ana cikin bala'i, kace to ai shi ana tafiya da zamani ne juya, kai ma ka juya. Kaga wannan aka jaba a ciki idan ya ji wuta sai kana ganin yana ganin ya kamata a sassauta wasu duk wannan riko da addinin mai zafin nan ko mai dan ƙoƙarin nan ya kamata dan rage shi saboda an sami wasu abubuwa na sauƙin rayuwa.
Cuta da ma.
Ko ba ka ba haka ake yi. Da can ma corona, yanzu corona ta zo, ba aikin da nake, ba abin da nake misali, ya kamata dan sami wasu abubuwa, Allah zai yafi ai, ghafurur rahim. Daga nan dan kawo dan kamiya yana ƙoƙarin, ba matsala gaskiya, saboda wannan ana cikin wannan zamani ai kaga kai Ustaz, ana cikin wannan zamani ai ya kamata mutum dan sani zai famfa shi asiri. Ko ba ka ba? To kaga zamani kenan. To dole mutum sai ya dinga kiyaye waɗannan abubuwan, shine zaka ga cewa lalle kana cikin tsoron Allah yanda ya dace. Akwai wani ta'arifin da wani tabi'i na tsoron Allah. In Allah ya sa ban manta ba, to ko an jima darasin an jima ya kamata mu karanto shi saboda ku ji yanda yake. Ya yi wani ta'arifi na tsoron Allah wanda saboda raunin kwakwalwan ba a hadace ba, amma zan kawo shi in Allah ya da. Wa mimma yu'inu ala at-taqwa al-istihdaru anna Allah ta'ala mutli'un ala al-abdi fi sa'ir ahwalihi. Yace yana daga cikin abin da zai taimaka wajen tsoron Allah shine mutum ya halatto da cewa lallai Allah yana ganin dukkan abin da dukkan halin da bawa yake ciki. Yana daga cikin abin da taimaka, ma'ana muraqaba, ka dangane cewa duk inda kake fa to Allah yana ganin ka, yana jin ka, kuma yana da ilimi a kanka. Duk inda kake to shikenan zai taimaka maka wajen tsoron Allah. Amma sai kana mai kamar tsoron Allah ka wajen mutane, za ku matsala. An fahimci wannan jama'a? Allah ya ba mu ikon jin tsoron sa. Yace wa ma yakunu min ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Babu wani gani da za a yi na mutum uku face Allah shine na hudun su. Yana zuwa ko kuwa me yake nufi? Bi ilmihi wa basarihi wa ilmihi, bi ilmihi wa sam'ihi wa basarihi. Allah yana tare da su me? Da iliminsa, da jinsa, da ganinsa. Ba wani halarci wurin ba kamar su suke fasara ko? Saboda can ayoyin suka yi magana me? Cewa na kan al'arshi. In an ce wannan tare da su, ke Allah na sauko bar al'arshi zo nan? Kaga akwai takarwar a cikin alqur'ani kenan. In haka ne tabbata irin wannan fasara. Amma nan yana tare da su me? Da jinsa, wa da iliminsa, da jinsa, da ganinsa. Fa min hada jama'a? Kaga sai magana me? Babu wani gani da za a yi. Haka ma ba wani kadai ce za ka yi kai kadai. Sai yasa ce me wala adina min zalika wala akthar. Kai har ma abin da yafi ƙasa da haka, kida mutum biyu ko mutum ɗaya ma. Yana wani abin shi kadai, Allah na nan yana jin abin da yake yi a can sama kan al'arshinsa, kuma yana da ilimi a kansa, kuma yana da me? Yana ji, yana gani. Yace wa taqwa kalimatun jami'atun li fi'lil wajibati wa tarkul manhiyat. Allahu akbar. Aji Imam Nawawi shi ma ya kawo irin tashi magana. Kuma zaka ji yana daɗi. Ita taqwa ita kalma ce wanda ta tattara dukkan aikin da zaka yi na abin da aka wajabta maka da kuma barin dukkan abin da aka haramta aka hana ka. Ka ji wata tarifi, ka riƙe wani shi ba mai kyau ne. At-taqwa kalimatun jami'atun ko li fi'li alwajibati wa tarkul munhiyat. Qawluhu wa atbi'il hasanati sayyi'atil hasanata tamhuha, sai ce ai idza fa'alta sayyi'atan fastaghfirillahi ta'ala, fastaghfirillahi ta'ala minha waf'al ba'daha hasanatun tamhuha. Yace idan ka saba ma Allah to ka nemi gafara, ka nemi gafara Allah, sannan kuma ka aikata kyakkyawa za ta shafe waccan. Fa min hada jama'a, Yace wa'alam anna zahira hadha alhadith yadullu ala anna alhasanati la tamhu illa bi sayyi'atin wahida. Wa'alam anna zahira hadha alhadith, ya ce ka sani lalle zahirin wannan hadisin yadullu ala anna alhasana la tamhu illa sayyi'atan wahida. Ka sani cewa kyakkyawan aiki ba ta shafewa face sai zunubi guda ɗaya take shafewa. Wani abu Imamu abanan Nawawi yake sani kawo. Kar ka zo kai zunubai da yawa, ka zo kai aiki guda ɗaya ka ce za ta shafe su, a'a. In kai zunubai da yawa to kai kyawawa da yawa saboda sai ɗaya bayan ɗaya. Saboda shi manzo Allah ce mai hasanatan tamhuha wa atbi'il sayyi'atal hasanata. Kaga guda ɗaya ɗaya ɗaya, ka biyar da kyakkyawa akan mummuna. Kenan in kai munana da yawa to ka biyar da kyakkyawawa akan munana kenan zai zama. An fahimci wannan jama'a? Wani fa mashayin giya ne, mazinaci ne, makareci ne, mai kaza ne, sai ce ai Allahu ghafurur rahim. Eh, Allahu ghafurur rahim ne, amma ya kamata ka yi tunani kai ma ka abubuwan da kai ma Allah wanda bai so. An fahimci wannan jama'a? Allah ya taimake mu. Wa in kanat hasana bi ashari, ko da ko ya kasance cewa ai kyakkyawa ana mata ninki zuwa 10 ko? Kamar muka ji hadisi a can gaba za mu ji shi insha Allah. Wa anna tad'if, cewa ninninkawan nan la yamhu sayyi'a, shi wannan ninninkawan bai share shi kyakkyawa shi. Kun fahimta? Yanzu in mutum ya zunubi guda ɗaya za a mashi zunubi ɗaya, sai ya zo kyakkyawa guda ɗaya, yanzu ya share waccan, to wannan ninninkawan da a ce zunubin guda biyu ne, a bara kan ninninka can gaban nan ba za su share wannan ba, sai ya ƙara wani aiki ne share wannan aikin ake son shi. An fahimta? Kenan musulunci bai ka zama kasalalle ba, balle ma ka zama wani ajibota wanda shi bai iya komai a rayuwar shi. An fahimci wannan? Aiki ake son ka yi. Yasa ba buƙatar ma ka je ka fita exercise. Exercise kake son ka yi, to gashi na an baka. Yi ta saloli. Exercise ne ko ba exercise ba? Cikin dare tashi kai ta yi. Kai ta yin sallan dare. In kai ka gama, ka ji ka gaji, yi karatu alƙur'ani in baka jin bacci. Ko? In ka ji bacci ya zo maka, tashi ɗauki ƙur'ani kana yawo, shi ma training ne. Kana samun lada, kana samun abin, amma hey mutum ya je can inda mata suke da maza, wai shi ya je training. Allah ya raba mu da bala'i. To kaga walaysa hadha zahiruhu, ya ce wannan ba zahiran abin ba ne. Bal hasana alwahida tamhu ashara sayiat. Kyakkyawa guda ɗaya tana me? Tana share mummuna guda 10. Ya ƙara canza maganar kenan ko? Walaysa hadha zahiru, ya ce ba wai okay to na'am na fahimta. A zahirin hadisin haka yake nunawa. Amma yanzu yana nuna cewa kyakkyawa guda ita me tana shafe munana guda 10. Wa qad warada fil hadith, ya ce ya zo a cikin hadisi ma yashhadu lidhalika, a wannan ya tabbatar da haka. An ga dalili me idan mutum ya faɗa ta magana wanda take ake ganin cewa to yanzu hadisi ya nuna aka kaza, kai kace ba haka ba ne, to yanzu ya kamata a kawo dalili ko? Sai kawo ya ce ho qauluhu sallallahu alaihi wasallam, fadan sallallahu alaihi wasallam yake cewa tukabbiruna dubura kulli salatin asharan, ku yi kabbara bayan kowace sallah 10, wa tahmaduna asharan, ku yi tamhamidi ma'ana walhamdulillah 10, wa tusabbihuna asharan, ku yi tasbihi subhanallahi 10, fa dhalika mi'a, wannan shine nawa? 100 wa khamsuna lisan, da harshe guda nawa? Guda 50, wa alfu wa khamsa mi'a fil mizan, kuma a wajen mizani zai kai 1500. Sun maƙala sanin sai ya ce ayyukum yaf'alu fil yawmil wahida alfan wa khamsa mi'a ko sayyi'a, wane ne cikin ku wanda zai aikata mai zunubai nawa? 150. Mun bace abin da yake so ya kawo hadisin. Cikin hadisin in kai wancan an baka lada kwatankwacin wannan, to kenan wane ne ko zai bata wani aikan da wancan kuwa zunubai guda 50 da ɗari da a 1500? Kenan in kai wancan aka baka wancan ladan zai share waɗannan zunuban ko da kuka yi su ko gaba ɗaya kenan. Kamar ba fahimci hadisin ba. Mala Aliyu, ka fahimci hadisin nan? Yawwa. Bara mai hadisin kaji. Tukabbiru dubara kulli salatin asharan, Wa tahmaduna ashran wa tusabbihuna ashran. In ka kalle su nawa kenan? 30. 30 asali kenan. Yace fa zalika 150 bilisan. Wannan za su tashi me? Za su tashi 150
A harshe.
A harshe. Saboda in kai guda ɗaya na za a baka 10. To sai kai 10 na za a baka kenan?
10. 30 za a baka, 50 za a baka.
A'a.
10 sau 10.
In kai ɗaya na za a baka? 100, yawwa. 100 za a baka. To sai kai goma goma guda uku.
300 kenan.
300. Ya ce fazalika 150 bilisanin wa alfun wa khamsa mi'a fil mizan. Amma a mizani za su kai daraja daraja za a tare da ba su kai nawa? Su kai 1500. To in kai wannan, in kai wadancan abubuwan kana da wannan ladan. To inda za ka yi zunubai guda nawa? 150. To wannan ya shafi fes kenan. Yasa sai ci gaba ya ce mai ayyukum yaf'alu fil yawmil wahida wahidin fil yawmil wahid, waye daga cikin ku zai aikata cikin yini guda ɗaya alfa wa khamsa mi'a sayya? Waye daga cikin ku zai ko zunubai nawa? 1500. Waye cikin ku zai wannan? Kaga sai maka me ya nuna maka cewa wancan ninnin kawon da aka yi kenan zai iya share waɗannan zunuban kenan gaba ɗaya. Shine Imamu Nawawi ke sai kamar an bar mu ji takhrijin hadisin, mu ji hadisin sahihi ne kuma sahihi ba. Akhrajahu Tirmizi wa Ibn Majah wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Albani fi Sahih al-Jami. Hadisi ingantacce ne. To kaga ashe wancan magana yana magana kan zahirin hadisi wanda muka ta da sharhi mu kuma mu ƙara gaba ba ne mu ga abin da malaki nufi ko? Na'am.
Idan mutum ya yi 33 33.
To kaga in kai 33 33 kaga an ƙara nan kawo kenan. Duka dai kyakkyawa guda ita ne me? Ta riɓi 10. To in aka riɓa 10 nan to shi ma aka ce mai ila 700 da'ifin ila adafin kathira ma. Kai in ka gamta ya shiga wuta fa to wallahi ko ya zama mugun kasalalle a duniyar nan.
Ko in jinkirta.
Kuma akan jinkirta rubuta zunubin a gani zaka tuba ko ba zaka tuba ba. In ka tuba ba za a rubuta ta ba, ba cikin ma cikin jerin giya ba. In dai an karɓi tuban, kana tuba Allah ya karɓa to ba za su ma rubuta ta ba. Khalas shikenan ta tafi.
Wannan a wannan wasu sukan kawo shi cewa kamar idan kana sauri a sallah maimakon 33 ɗin nan wani lokaci.
A ba sai kana sauri ba. Shi wannan ana kiran shi mai al-ikhtilaf at-tanawwu. Tasbihi kala uku manzo Allah kace na yi. Wai 33 uku sai ya cika na 100 da nawa? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko kuma yayi nawa nawa?
Goma goma.
Goma goma. Ko kuma yayi nawa?
25.
25 biyar. Dukkan hadisi sun zo da shi. Sai dai na goma akwai wanda ji Nasiru Albani na karanta da ni ake yin shi. Yasa ni ma na daina. Idan ya in ce subhanallah subhanallah so goma kawai sai in yi alhamdulillah goma, yana ga Nasiru Albani ya ce ba haka ake yi ba.
Ni ma aina shi ma nake na fiye yanzu ma.
Nasiru Albani sai ce ba haka ake yi ba. Sai kawo su haɗa su ake gaba ɗaya. To yanda yanayin ake haɗa su ɗin sai kuma na manta shi sa kuma na daina yi. Da ina da sautin a wayata. Nasiru Albani yana kare yana faɗin ga yanda hadisi ya karanta da yanda ake yi ba. To shi san daina na goma goma. An fahimta? Tanawwu ne. An fahimta ba wai in kana sauri ba. Ko kana sauri in kace zaka daure kai banan kai 33 ukun nan yafi. Saboda ka ƙara ninnin kalada.
Ke shi talatin da uku ne, eh.
A yafi mana.
Amma ba za ka yi saboda ƙila ka caccanja suna ba ka samu nan.
Shine ai zaka yi da muka canza sunna. Yasa na ce maka tanawwu ma'ana nau'i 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 nau'i.
Kuma 25 ɗin da shi
Na'am?
Ta ce shi 25 ɗin daidai ne shi.
Eh mana shi ma daidai ne. Goma goma ma daidai ne amma sai dai inda ake yi shine ban abana Nasir Albani ya faɗi ban kiyaye ba. Shi yasa ba zan ce muku ga inda ake yi ba. Yace dalla ala anna tad'if ko yamhu as-sayyi'at. Wannan hadisi ya nuna kan cewa lalle abin aka ninninka maka cikin kyakkyawan guda ɗaya shi ma na share mai zunubai. An fahimta? Wa zahirul hadith anna al-hasana tamhu as-sayyi'a mutlaqan. Yace shi kuma hadisin can wanda makaranta zahirin sai nuna cewa kyakkyawa tana share mai mummuna ne kawai a cikin mutlaq haka nan kawai. Wa huwa mahmulun ala sayyi'a Almuta'alliqa bi haqqillahi ta'ala, kuma yana mai za ya ɗaukan hadisin ya zamo cewa yana mai magana akan mummuna wanda take ta ta'allaku da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Wa amma sayyi'atu muta'alliqa bi haqqil ibad, amma mummuna wanda take tattaru da mai da haƙƙin bayi, minal ghadabi, na daga mai fushi, wal giba, da kuma yi da mutum, ko wan namima, da annamimanci. Me yin bambanci tsakanin giba da annamimanci?
Giba da annabi.
Mala Aliyu.
Shi giba shi ne gulma.
Eh. Gulma. To me gulma?
Shi ne ka rinka faɗin mutum, ka rinka faɗin wani abu da mutum idan ya ji ba zai ji daɗi ba.
Yawwa, ka yi maganan mutum abin da ya yi wanda ka yi magana a bayan idansa, sannan kuma inda zai ji kana magana ko a bashi labarin ka faɗi magana ba zai ji daɗi ba, shine giba, ko ba ka ba? To annamimanci fa?
Annamimanci shi kuma shi ne ka rinka ɗaukan wata magana da wani ya yi kana yaɗawa tsakanin mutane don a ji haushin shi, sai ka haɗa su faɗa mai.
Yau don kaɗa su faɗa. Barakallahu fik, ya yi ƙoƙari. An fahimta? Na'am. Sai a ƙara maraji'an muqaddimatul Akhdari ko? Fala yamhuha illa al-istihlal min al-ibad. Yace ba kyakkyawan da za ta shafe ta ita wannan mummunan sai mai istihlal min al-ibad, sai in ba wanda ka mashi aban ya zo ya nuna maka cewa ya yahe maka, ta zama yanzu baka da laifi kenan. Kai, wala budda an yu'ina lahu jihatun madha az-zalama fa yaqulu qultu alayka kaita wa kaita. Wa fil hadith dalilu ala anna al-mahasiba mahasibatu an-nufus wajibatun, wa qala hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. To da kuna hadisin manzo sallallahu yake cewa me lokaci na ga ya ja, manzo Allah ya ce me hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Ma'ana hadisi ya nuna kan me cewa kyautata wa banan yi ma kai hisabi wajibi ne. A inda hadisi ya nuna kenan haka, ya ce manzo Allah ya ce me hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi makan ku hisabi kafin a muku hisabi. Ya kamata kafin ka kwanta ka ga me kai na zunubai. In ka yi gulman wani, ya kamata ka me ya kamata ka je ka nemi tuban shi kafin ka kwanta. In kuma ka yi ma zalunci a cikin abin da shafi addini, roƙi Allah ya yi maka, sannan sai ka yi addu'an bacci ka kwanta kai bacci. Amma yau ana yin wannan? To wani irin gulma ne za a yi kuma ya zama irin wannan shi ma? Akwai gulma da za a yi halas ne.
Ita ce kalan wanda ƙila wani malami ya je ya faɗi wata magana wacce ita kuma ta saɓa wa addini, ta saɓa wani abu. To ya halatta ka je ka faɗa wa mutane domin kada su faɗa waccan maganar ta shi.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Kaga sai ka me ya daga cikin giban da ya halatta shine a sanar da mutane ai tahziri akan kuskuren wani. Wannan ba malami kadai ba, ka ce mutum yayi kuskure wanda ya sa musulunci, sai ya faɗa mutane saboda su gane kuskuren su nisanci kuskuren. Wannan dole ne ma, wannan daga cikin giban take dole, yana daga cikin wajiba. To irin shi ne zaka je su magabata, sai ibn Jubair in ban manta ba zai ce me ta'alau nakta, ku zo mu yi gulma. Ko ba haka ba? Ku zo mu yi gulma. Sai fara, wani ya ce kaza kuskure ne, wani ya ce kaza kuskure ne, wani ma makareci ne dama. Ce gulma ce wannan, kuma wanda ake ba da lada. Wata rana wanda daga cikin magabata ya zo suna magana akan wani mutum, sai ne ce ka za ka karanta wani hadisi da mun ƙara ilimi, ku bar gulma da Allah. Sai ya ce idan ni ne shiru, kai kai shiru, kowa shiru, ina za a gane ko gaskiya da ƙarya? Kawai da karanta hadisi kawai, ko wani malami kawai ƙyale shi misali daidai abin da ya ga dama, aba ce ko wani malamin kirki kenan, wani malamin banza ba ne kenan. To duniya kenan gaba ɗaya ko ta rurushe gaba ɗaya, saboda ba wanda zai kuskure a gyara mishi. Saboda ta ewa yanzu kai baka san da wani hadisi ba, ka zo ka ce ba a kaza, shi kuma ce malami ya sani, sai ce ana yi, ya yi maka raddi, ko da ko bai ce na yi ma wani raddi ba, ya yi raddi. Wani na ji zai ce ka aiko na ji wani malami ya maka raddi kuwa lokacin ka ce ba a yin kaza, shi kuma ce ana yi, kuma har hadisi ya kawo, ko ba ka ba?
Shikenan, raddi ne wannan. Ko bai faɗi sunan shi ko ya faɗi sunan shi, raddi ne dai sunan shi. Sai dai raddi ba tare da ya sani ba shi ma. To bale kuma an san mutumin sananne ne yayi saban Allah, sai a faɗa ma jama'a wani yayi kuskure ya ce kaza, ga hadisi. Wannan gulma ne aka yi, amma wanda ke samun lada. In an yi niyyar cewa ana son a ci mai a sami gyara a musulunci. Idan kuma an yi da niyyar cewa ana son a ci mutuncin shi, to kuma har yanzu yana cikin zunubi shi ma. Ko mun ko dan bid'a ne kuwa, ki za ka ce ai kasun gurmin dan bid'a ne, ai ko fa ƙasar gurmin fir'auna ne. Ba ce kai gulman shi haka nan kawai ba, sai za ka faɗi abin da ke kuskure wanda ke me, wanda kuma kana san mutane su me su gyara su dawo kan daidai. Amma in dai cin mutunci ne kawai bai da kyau. Ha, ga abubuwa da yawa ne. Yace qala Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi tsoron Allah, kuma kowace rai ta diba zuwa ga abin ta gabatar saboda gobe. In ta gabatar makanta alkhairi to ta ci gaba da alkhairi, in ta gabatar da shari ta tuba ta koma ta yi abin da Allah yake so. Ga hadisi nan da yawa, kuma duka sun na ga suna da alaman cewa sun inganta. Ok, akwai wani suke mawdu'ai kamar wannan hadisi na 7. Bari mu karanto na 3. Yace qauluhu sallallahu alaihi wasallam wa khaliqun nas bi khulqil hasani, wa khaliqun nasa bi khulqil hasani. Sai ya ce i'lam anna al khulqul hasan kalima jami'atun lil ihsan. Yace ka sani cewa kyakkyawar halaye kalma ce wanda ta tattara me, ta tattara dukkan kyautatawa ila nasu zuwa ga mutane, wa ila kaffil adha anhum, da kuma kamewa daga cuta daga gare su. Shine wannan me kyakkyawan halaye. Kame ƙoƙarin dukkan wani abin da zai kyautata ma mutane kana ƙoƙarin isar da shi, wanda kuma zai zama cuta ga mutane kana ƙoƙarin karewa. Wannan shi ma yana daga cikin mai kyautatawa. Malai mana ta'rifin kyautatawa kenan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innakum lan tas'u an-nas bi amwalikum fatas'uhum bi ko bi basdi alwajhi wa husnul khulqi. Yace lalle ku ba ku iya wadatar da mutane da me, da yaɗa dukiyoyinku za ku dinga ba su. An fahimta? Dai ne za ka yi ka watsa ka ba mutane dukiya, kai ta ba dukiya, sai an samu sun zo sun je suna buƙata. Amma me ya ce to ku yalwatar masu da me, da buɗe fuska. An kaga mutane ka saka musu fuska. Wani kyauta ne wanda bai wanda zai ce maka ya biyo ka har gida, ina son Allah ka saka min fuska. Ko ba ka ba? Ka da kanka malam wani assalamu alaikum misali. Wa husnul khulq, da kuma mai kyakkyawan ɗabi'a. Shi ma wannan hadisin akhrajahu Hakim fil Mustadrak kenan ko, wa Abu Ya'la wa Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wa da'afahu Albani. Idan wannan hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. To ga wannan muttafaqun alaihi ko? Muttafaqun alaihi gashi nan na huɗu. Yace khairukum ahsanukum akhlaq, mafi alkhairin ko ne fi ku kyakkyawan halaye. Yace wa huwa ala hadha wa huwa ala ma marra alla taghdab. Yace yana akan me abin da ya gabata cewa kar kai fushi. Da manzala ce me? Okay, shi na yi gaba. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam anna rajulan atahu fa qala ya rasulullah ma afdalul a'mal. Yace mishi me mafificin ayyuka? Qala husnul khulq, shine me kyawawan ɗabi'a. Wa huwa ala man marra alla taghdab, shine yana kan abin da ya gabata cewa ka kai fushi. Shi ma wannan akhrajahu Tabarani fil Kabir, a cikin Mu'jam al-Kabir mujallin na 1 shafi na 180 daidai. Sai dai ba ce ingantacce ne ko ba ingantacce ba. To irin wannan hadisin idan manzo Allah ya ce mutum ga abin da yafi alkhairi, aka ce yana diba zuwa ga shi wannan mutumin. Wancan an tambaye shi me yafi, ya ce yin sallah a farkon lokacin ta, suka ce kila yana jinkirta sallah akan lokacin ta. Wancan kuma ya tambaye me yafi, aka ce yin da'a ga iyaye, suka ce kila yana daga cikin me wanda bai yin da'a ga iyayensa. Wannan kuma ya tambaya aka ce mishi kyakkyawan halitta, ta yi wakila shi na da munanan halitta, me munanan halaye kai sai ce halitta. An fahimta? To wannan shine a taƙaice. Ina ga shi ma nan ya kamata mu tsaya.
Kar mu ƙara cinye lokacin, gashi na mun ci minti 40 shi ma. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.